ومن يضلل فلا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ‘yan uwa masu albarka na wannan gari, Lafiya, Lafiyan Bare-bari, haka ne, amma babu bare-bari yanzu ko akwai? Matasa, manyan malamanmu, wanda duk muka haɗu a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau muna 26 ga watan 1, shekara ta 1448, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 11 ga watan 7, shekara ta 2026 miladiya. Allah madaukin sarki ya kaddara mu zo mu haɗu da wannan fuskoki masu daraja, wannan fuskoki masu mutunci, wannan fuskoki masu imani a wannan wuri, a wannan masallaci, ba don komai ba sai don yan uwantaka ta musulunci. Kan ku damu, za su wuce. Abinda ake cewa, inna sa'ayakum la shatta. Ai kaga ku kuna zaune a nan, wasu kuma suna can suna rawa, wasu kuma suna can suna shan giya, wasu ma suna can suna fashi. To inna sa'ayakum la shatta. So kowa da abin da ya zaɓa wa kansa. Saboda haka babu wani matsala. Fa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. So ni ba zan yi maganganu masu ɗimbin yawa ba, saboda muna tare da wanda Allah ya horewa ilimi na zamani, ilimi na addini, ilimi na zamantakewa na kowane irin ɓangare. A ba su dama ku samu fa'idoji wanda zai dace da irin language ɗinku, yaren da kuke ji. Ni yanzu in na zo ina magana, watakila waɗanda za su fahimce ni sai zama 'yan kaɗan ne, 'yan tsiraru ne wanda za su fahimta, saboda harshen da zan yi magana da shi da irin yaren da zan yi magana da shi an wuce wannan level ɗin. Amma shi yana daidai da kowane level. Saboda haka in ya zo ya fara Hausan da ake yi, to sai ka ji cewa matasa sun san me yake faɗa. Sheikh Alƙadi Kadi Murtada Nasir Almisri Al-Azhari, a haka za ku gan shi matashi ne, amma a matsayi ba matashi ba ne. A matsayi ya mun fintinkau, a matsayi a ilimi ya mun fintinkau, amma tawadu'un shi da ƙanƙan da kai ya jawo duk da za mu je muke tafiya tare. Tunda mutumin da ya yi ya zama ya karatu a Misira, gashi ya ce sun zauna a unguwanni daban-daban, a lokacin ba su san juna ba. Bayan ya gama karatun shi, sai da ya zama ya sami shaidar mufti a Azhar, aka bar shi yana amsa fatawa. Allah dai ya rage mishi wahalhalu. Maimakon da shi zai yi shari'a, ya zama cewa an kawo masa, Je ka ka dawo, ina shaidanka, ina kaza, yanzu ya huta. Sai alƙalai sun yi shari'a, in sun yi kuskure aka ɗaga ƙara, ina kawo sai su buɗe su gani, su ga ina ne wancan ya yi kuskure ko kuma ina ne wa'annan su suka ba a musu daidai ba, su gyara. In mai gaskiya su ba shi gaskiya, in za su warware wancan hukunci ne su warware, sai a ji a sake wannan shari'a. In kuma za su karɓa ne su ce to bari su su ƙarasa ta kawai, shikenan. Kuma abin mamaki, bai fasa koyarwa ba. Ni dai na san irin ƙoƙarin da yake wajen karantaswa, Allah kawai ya san shi ne zai biya shi. Wala nuzakki ala Allahi ahadan. Ina gaya muku ne domin ku buɗe kunnuwanku don ku amfana da abubuwan da za ku ji daga bakin shi. Kamar yadda kowa ya sani, kowa ya yi aikin alkhairi kan shi yawa. Saboda haka, mal ilmu illa al'amal bihi, ilimi ba komai ba ne sai dai aiki da shi. Kun ga dakta ya ce jiya abin da ya kwasa tawadu'u ne shi ma nashi, amma ya ce ya kwasa ya fara aiki da shi. To duk abin da ake faɗa, wani lokaci abin da shi alƙali ya faɗa ko abin da nake ji ‘yan uwa suna faɗa, a kan shi nake ɗauka ni ma in gina wani ilimin a kai. Jiya na yi sallar Juma'a a masallacinsu na jami'a, na yi bayani akan abu guda, shine kar ka ɗebe ƙauna da rahamar Ubangiji. Ɗebe ƙauna da rahamar Ubangiji me yake nufi? Yana nufin mutum ya bar Allah ya koma ya riƙe wayansa. Babu shakka muna cikin wahala, muna cikin kuma halin ƙaƙa na kayi, wahala ta tattalin arziki wanda yake mai sauƙi ce. Babban wahalar da muke ta shi wahalan gurɓata mana tarbiyya, amma mu ba ma ɗaukan wannan wahala ne. Mu mun fi ganin zahiri, idan mutum bai samu abinci ba, bai samu kaza ba, so sai ya ce yana cikin wahala. Amma gurɓata mana tunani, marasa kunyan malamai, yara muna malamai, ba zan ce musu malamai ba, su dubi manyan malamai da suka tsaya suka yi hidima wa rayuwarsu, su zazzage su, ci musu mutunci, wannan shi ma ba ƙaramin masifa ba ne. Muna cikin bala'i na shugabanni da ba san mutuncin shugabancin da suke kai ba. In an ba su shugabanci, kamar an ba su lasisi ne na cin dukiyan al'umma na ƙasa da cin mutuncin mutane da walakanta su, har ya kai ga rayukanmu sun zama gara ma rayukan kiyashi ya fi su daraja. Muna wani lokaci da masu arziki ba su tausayi, kawai kowa kawai yaki halal yaki haram, duk abin da mutum ya samu shikenan, shi dai zai killace, ko zai iya ci ko ba zai iya ci ba. Muna wani zamani da ɗaliban ilimi kafin su tafasa suka ƙone. In sun zauna a gaban malamansu, inda wani zai tambaya, kafin malamin ya buɗe baki ya ba da amsa, wani ɗalibi ya buɗe baki ya ba da amsa. Ba daraja malamai, ba daraja ilimi. Wannan duka masifu ne wanda muke cikinsu. Muna cikin wani lokaci da mata ba su da kunya, sun ɗebe, sun yaye labulan kunya a fuskarsu, abin da suka ga dama shi suke yi. Yara ba sa martaba iyayensu, ba sa martaba ‘yan uwansu da danginsu, abin da suka ga dama kowa yake yi. Wannan duka lalacewa ne ta zamani, amma la tai asu min rauhillah. Wani lokaci za mu ga gyara ya zo, kuma daga inda gyaran nan zai zo ba mu san ta ina zai zo ba, amma dole ne ni da kai sai mun gyara zukatanmu. Kuma kar mu yi tunanin wata rana Allah zai sauko da mala'ika daga sama dan ya zo ya gyara mana. A'a, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan abubuwan da na faɗa duka da ni da kai ne muke yin su. Mu muka jawo shugabannin suka lalace, mu muka jawo ‘ya'yanmu suka lalace, mu muka jawo matanmu suka lalace, shugabanni suka jawo talakawan suka lalace.
Da shugaba ya tsaya ya yi adalci, ya riƙe gaskiya, talaka dole ya bi. Mun san Najeriya, kuna ganin duk hayaniyar da ake yi, wallahi rashin jagoranci na gaskiya ne. Amma da an samu jagora na gaskiya, dukkan mu za mu yi biyayya ne. Wanda duk kuke gani suna hayaniyan nan, duk saboda sun ga ba abin da ake yi ne. Waɗanda suke da shekaru a cikinku, zamanin Buhari na farko, lokacin da aka yi war against indiscipline, yaƙi da rashin ɗa'a, a lokacin ai ba wani mala'ika aka sa maka yake binka ba, amma wallahi kana tafiya a cikin mota baka isa ka ɓare rake ko ka ci gyaɗa ka zubar da gyaɗan a bakin akan titi ba. Baya ganin ka, baya nan, amma saboda an samu kyakkyawan jagoranci a wannan lokaci, kowa ya shiga taitayin shi. So saboda haka muna da buƙatar mu shiga cikin taitayinmu, mu ji abubuwan da Allah maɗaukin sarki. Na kawo muku ayan can da Allah ya faɗa a cikin Suratul Layl. Yanzu nan na kawo ayan, kaga har ta ɓace min. Eh, mene? Ah, masha Allah, saboda shekaru sun tafi. Inna sa'ayakum la shatta, ayyukanku daban-daban ne. Sai Allah ya fayyace mana, fa amma man a'ata wattaqa wa saddaqa bil husna fasaniyassiruhu lil yusra. Ka gani, duk mutumin da ya yadda yayi ilimi, ya aikin da ilimin shi, ya ba da ilimin nashi, ya mutumin da ya yadda ya yi duk abin da zai yi, yadda Allah maɗaukin sarki zai ba shi lada, yadda Allah maɗaukin sarki yana nan, ana inda zanna abdi bi, to shikenan Allah zai hore mishi duk abin da yake buƙata. Saboda haka ba wani abu da zaka samu face sai ka bi sanadiyan shi. Saboda haka wannan aya ta gaya mana ɓangare guda, mutumin da ya zama mutumin kirki, Allah yana tare da shi, zai ba shi ladan shi na mutanen kirki. Wa amma man bakhila wastaghna wa kadzaba fasaniyassiruhu lil usra. Wannan haka yake, duk mutumin da ya zama dan dambe, marowaci, mai tsoron talauci, wallahi in za a tara mishi ban taɓa sama ba zai koshi ba. Shi sa aka ga mutum ɗaya kuna gani a cikin social media ko a jaridu ko abin nan, sai a ce wani an kama shi ya kwashi biliyan kaza. Me zai da biliyan kaza? To wannan yana da kyau mu tsaya sosai mu tabbatar da cewa kowa da inda Allah ya ajiye shi, kuma inda ka ajiye kanka nan Allah yake ajiye ka. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu. Wannan ɗan dogon bayani da na yi kawai dan dai ya zama kar a ce na zo ban ce komai ba, amma dai na faɗi kalmomin. Yanzu za mu saurara, za mu ji karatu a wajen ɗaya daga cikin malamanmu kuma mu amfana da shi. Kuma ina ba ku shawara, duk lokacin da aka ce akwai baƙin malamai za su zo, to kamata ya yi kar ku tsaya ku dogara da abin da za ku ji kawai da kunnuwanku. A'a, ya zama kana da ɗan littafinka da ɗan fensir ɗinka, saboda in akwai wani abu da za ka ji wanda yake wani abun ba za ka karanta shi ba, duk inda ka je karatu ba za ka same shi ba, sai ka ɗan rubuta shi, sai ka ajiye, za ka samu fa'ida in ka zo kana buɗewa. In ka koma gidanka, kai mai mata, ka koma gidanka ka ce, to yau mun je mun ji karatu akan kaza, zauna ki ji. Ka tara matanka da 'ya'yanka ku zauna kaman kuna hira, ka ɗan sai balangu ka shiga da shi, kuna ci,